Cibiyar 'yan kasuwa, masana'antu, ma'adinai da aikin gona ta Zamfara inuwa ce da ta haɗa ƙungiyoyin 'yan kasuwa da ƙwararru a fannuna daban-daban da ke zaman muryar 'yan kasuwa a fafutukar bunƙasa tattalin arzikin jihar nan. Wannan dai babban taron shekara-shekara ne da ƙungiyar ta shirya a nan Gusau domin bitar yadda shugabanni masu barin gado suka gudanar da jagorancinsu da kuma ƙaddamar da waɗanda za su gade su.
Zuwa mu a wannan cibiya ta 'yan kasuwa, mai girma gwamna ya ba da kulawa ga wannan cibiya na tamu ta 'yan kasuwa. A inda kwana-kwanan nan ya ba mu tallafi na kuɗi ga mutum 1,000, wanda an riga an fara, mutum 1,000 za su samu 150,000, kuma mutum 60 za su samu miliyan 1 waɗanda ma aka ba waɗannan miliyan 1 har sun anshi nasu. Insha Allah 150 kwanan nan kowa zai kila za su fara samun nasu.
Kwamishinan kasuwanci da masana'antu na jiha, wanda babban sakataren ma'aikatar Aminu Gura-Gure wakilta, ya ce gwamnatin gwamna Dauda Lawal na gab da kammala aikin filin jirgin saman ƙasa da ƙasa, ƙari ga ginin katafaren otal da shimfiɗa tituna da kuma sauƙaƙa samun tallafi da rance ga 'yan kasuwa domin farfaɗo da harkokin kasuwanci da suka durƙushe a wannan jiha. Shugaban gamayyar cibiyoyin 'yan kasuwa na jihohin Arewa, wanda babban daraktan gamayyar Ahmad Usman ya wakilta, da shugaban kwamitin kasuwanci da masana'antu na majalisar dokoki ta jihar Zamfara Nura Sabon Birnin Dan Ali, sun jaddada mahimmancin ƙarfafa ƙawance tsakanin ɗaukacin masu ruwa da tsaki don ƙara haɓaka ayyukan cibiyar a jihar nan. A halin da ake ciki dai, an samu ruɗani a yayin da ake batun ƙaddamar da sabbin shugabannin cibiyar ta 'yan kasuwa ta jihar Zamfara, yayin da babban sakataren ma'aikatar kasuwanci ta jiha ya sanar da cewar gwamnatin jiha ta naɗa shugabannin riƙo. Shi kuwa sakataren kwamitin shirya babban taron Aminu Garba ya sanar da sunayen waɗanda ya ce su ne sabbin shugabannin da aka zaɓa daidai da kundin tsarin mulkin cibiyar.
Gwamnati ta zo da list na caretakers wanda za su ci gaba da gudanar da shugabanci kamun lokacin da za mu ba da sanarwar yin zaɓe na gaba, insha Allah.
Gwamnati ba ta da tsari cikin harkar, amma an zo an ce ga wani list za a karanta a matsayin za su kiyata. So wannan shi yasa muna jawo hankalin mai daraja gwamna da dukkan sauran al'umma da ƙungiyoyinmu cewa abubuwan da aka yi ba bisa doka.
To sai dai dukkanin ɓangarorin biyu sun ayyana shugaban cibiyar mai barin gado Alhaji Hassan Buhari a matsayin sabon shugaba, yayin da suka sha bamban a jerin sunayen sauran shugabannin. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.